Taken WOFAN ne, aiki na mutane, babbar tafiya ce, ƙungiya ta matasa.
A madadin shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa, ƙungiyar mata manoma ta Najeriya WOFAN da haɗin gwiwar cibiyar koyar da aikin noma a yankunan tsandauri wato CDA na farin cikin gayyatar dukkan ƙananan ma'aikatan Jami'ar Bayero zuwa taron ƙaddamar da gagarumin shirin tallafin ƙungiyar WOFAN mai taken Sableng. Kuma za a fara ba da tallafin ne da ɓangaren tsaro na Jami'ar Bayero wato Security Division, sai ƙananan ma'aikatan jami'ar waɗanda ba malamai ba, non-academic staff, da kuma ma'aikatan wucin gadi wato outsource staff, kamar jami'an tsaron jami'ar, masu shara da sauransu. Za a gudanar da wannan taro ne a gobe Talata, 17 ga watan Fabrairu shekarar 2026 a harabar cibiyar bada horo da bincike ta Center for Dryland Agriculture CDA da misalin ƙarfe 9 na safe. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga ƙungiyar mata manoma ta Najeriya WOFAN da haɗin gwiwar cibiyar koyar da aikin noma a yankuna masu ƙamfan ruwa wato CDA.
Kin ƙara daɗawa.